Tijjaniya. Sheikh Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin bai gushe ba yana cewa la yantasibu ilayya illa sa'id. Wai babu wanda zai samu kanshi ya nasabta shi da ni Ahmad Tijjani, kaga kanka tare da ni illa sa'id, shi dai wanda yake sa'id mai daɗin kan gaske shi ke samun wannan. Tunda Shehu ya faɗi haka, shi aka wayi gari ga mu 'yan ɗariƙa Tijjaniya, shi mu gode wa Allah. Allah da ya ga dama ya sa muka zamo 'yan ɗariƙa Tijjaniya. A zance da muke yi akan batu na shehun Sidi Ahmad Tijjani a jiya, mun yi zance Shehu ya bar Masar hannun malamin nan nashi Mahmudul Kurdi, ya yunkura daga Masar ya zo Tunas, daga Tunas ya je Tilmisan. Allah ya kaddara da ya zo Tilmisan nan ya zauna, ya zauna wurin shekaru 8 yana Tilmisan. A nan ne kuma ya buɗe wato zawiya. Babban limami da ke gaba shine Muhammad bin Muhammad al-Mishri. Wannan gwarzo ne a cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu warda. Wannan shine limamin da Shehu ya ayyana a zawiya ya ci gaba ya ba da sallah, Shehu na cikin sahu radiyallahu anhu. Ya kawo ɗariƙa Halwatiya ya ba wanga bawan Allah. Bayan ya ba shi ɗariƙa Halwatiya, nan ne kuma ransa ya so ya komo Fas ya ziyarci raudan nan na Maulana Idris. Wanda rauda yana nan ana ziyartanta, in ka ga dama ka je ka tsaya ziyara na ɗan uwa musulmi da musulmi, innamal mu'minuna ikhwa. To ya taso da nufin ya ziyarci wanga rauda, kan hanya muka ce ya haɗu da babban almajirin shi Ali da Harazim a wani gari da ake ambata da suna Wujidata. Bayan sun bar Wujidata da kwana 2 suna tafiya, sanayya ya shiga tsakaninsu. Shehu ke ce masa, nan da kamar shekaru 2 baka yi wani ruya ba? Bai tuna ba. Shehu ya tuna masa, baka samu kanka ka ɗauki kanka ka ba wani riƙaƙƙen malami a cikin kwana? Ya ce ba shakka an yaka. Ya ce to ni ne malamin nan da ka ɗauki kanka ka bashi, yawon nan da nake yi duka kai nake yi. Sun yi haka da shi, suka jera tare suka shigo Fas. Bayan sun shigo Fas, Shehu ya zauna kwanuka kaɗan, ya kawo ɗariƙa Halwatiya kuma ya ba Ali al-Harazi. Nan ne yake ce ma Ali al-Harazi, yadda nake so in ji ko yadda nake so in samu kaina ban ga haka. Kan haka nan zan sake komawa a cikin Sahara, amma ran da duk kaji fatahi ya samu, duk inda kake ka rabu da wurin ka neme ni. Shi da Shehu suka yi sallama bayan ya kawo ɗariƙa Halwatiya ya bashi. Shehu ya sake dawowa Tilmisana ya zauna. Ya zauna Tilmisan, dama gida ne, a nan ya shuɗe ya je Shallala. Shehu bayan ya je Shallala, ya bar Shallala ya zo Kasuru Abi Samgon. Kasuru Abi Samgon nan kuma ya zauna ya yi gwargwadon abin da zai yi. Ya bar Kasuru Abi Samgona kuma ya je Tazata, ya je ya ziyarci almajirin nan nashi Muhammadu bin Fudai. Bayan Tazatan ne kuma ya zauna kwana 2, ya bar nan ya je Tuwati. A nan Tuwati nan ne ya je ya ziyarci kuma babban almajirin nan nashi Ibn al-Arabi ad-Damrawi. Wanda Ibn al-Arabi ad-Damrawi a cikin almajiran Shehu Tijani ya kai inda ya kai, ya kai kowane sa'a yana ganin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda aka ba wata da'ira, da'iratul fuluk. Rasulullahi ya nuna mai ya kawo wa Shehu Tijani radiyallahu anhu, saboda yawa yawan kusancin shi ga manzon Allah. Walillahi alhamdu. Shehu bayan ya zo wurin Tuwatin gane ya bar nan ya sake komawa ƙasar Abi Sango. To na ƙasar Abi Sanguna da ya je ne sai ya kama zama halwa, ya shiga halwa yana karance-karance da dama. To cikin wanga zaman ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya yi ma Shehu Tijani fatah. Ya zauna ɗaki kusan shekara yana karance-karance. Cikin wannan karance-karancen ne abin da yake nema shine Fathul Akbar, ya sadu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ga manzon Allah. Nan ne manzon Allah ke ce mai kullu shuyuhi kaza wazar ana murabbika wa shaykhuka al-abar. Duk shahannan nan da ka ta yawo, ka yawo ta duniya, ka yawo ta duniya, ka shiga kowane lungu, kowane kwararo ka shiga, ka anshi wannan, ka ajiye, ka riƙi wurdi na wannan ka ajiye. To yau tunda Allah ya ƙaddara ka same ni, ka gani gani ga ka, shahannan nan naka duka da'a wazar ana murabbika, duk abin da ka anshi ajiye watsar, ni ne mai maka tarbiyya, ni ne kuma shehunka wanda na fi dukkan shehun nagarta, ni ne shehukar abaru. Abinda manzon Allah ya gaya wa Sheikh Tijani. Kuma hakika Sheikh Tijani saduwar shi da manzon Allah ya tambaye shi, ya ce ina buƙata duk zantukoki naka in ka faɗi, shi a samu wani malami a baya ya ce zancen nan naka ba haka ba ne, nashi ne gaskiya. Tun da Allah ya sa na ganka yau, ina son ni da kai bakinka kunni na in ji zancenka wanda yake daidai naka ne in gaya wa duniya baki ɗaya, bi ma'ana in yi zane-zane. Ce kamar su Ibn al-Arabi ya buga littafin shi, wanda littafi nashi ba irin abin da ba shi ciki. Ya kawo futuhatul makiya, ya kawo duk abin da ake nema a faɗa na ilimi, kuma banda wannan ya kawo mawahib, ya kawo zantukoki na auliya Allah, ya yi zance da yawa ciki, wanda in kai ba sufi ba ne ma bai ma izini ka kalli wasu abuwa ba a cikin wannan littafin. Ƙarshe an ce zancen nan nashi ba gaskiya ba. Yasa tun da na ganka yau, ya Rasulallah, ina son ka gaya min zantukokinka in zana, in fito da shi in gwada wa duniya. She manzon Allah ya ce wa Sheikh Tijani, ko ka zana, kai ma bayan ka wani ya ce nakan ma ba daidai ba ne. Don haka na rabu da wannan, don mai shaidan ya riga ya yi alkawari, ya ce don zauna a hanyar nan naka, hanya da za a bi a sadu da kai yadda ake so, na zauna kan wannan hanya, zan ɓatar da su duk yadda an kai ba su tare ka daidai ba. Ya ce to yana nan ko cikin wannan hanya har yanzu yana dako. Shi yasa ajiye wanga naka in baka abin da shaidan na nan zaune yana dako, ku kuma kun kai a hadaratullahi tabaraka wa ta'ala bai sani. To a nan ne bayan ya ji zance ya masa yadda yake so ya ansa, shi ya kawo wanga ɗariƙan nan ya bashi, shine istighfari 100, salatu ala nabi 100, la ilaha illallah 100. Wanga lazimi kenan, shine farkon abin da manzon Allah ya ba Shehu Tijani a lokacin yana wurin shekaru 46 kenan. Shine can inda yake cewa summa bi ra'sil qarni tammamahu lahu ahsana tatmimin bi zikr al-hailal. Yayin da Shehu ya samu shekaru 50 kenan, manzon Allah ya sake dawowa ya kawo ainihin hailala da muke yin ga kuma ya bashi, radiyallahu anhu Wa ardahu wa anna bihi amin. Falillahi alhamd. Wannan shehun mu kenan, Shehu Tijani. Na ce ya samu fatahi. Ibn Baba Al'alawi ya waƙa mana wanga fatahin inda yake cewa: وفتح الله بهذا العمي فتحا لشيء كامل الإيمان بأن رأى بالعين
الله بهذا الأمر بالعين عين الرحمة يقظة فصار عين الأمة. وقال دا كل شيوخك وزر أنا مربيك وشيخك الأبار. وقال أنت وارثي وهبي وولدي حقا بغير أبي. وكان فتو شيخنا ذي الدين بقصر إسعاد أبي سمغوني. وأذن النبي للشيخ بأن يلكن الأنام ورده الحسن، وهو صلاتنا على المختار خير الأنام مع الاستغفار. ثم برأس القرن تم مهولا أحسن تتميم بذكر حيللا. فلاحت أنوار الهدى عليه وبانت أسرار الردى لديه. وفاق في الخيرات كل عارف لفرقه من منبع المعارف.
كم آية فسرها يوما ما قصر عنه شاء من تقدم.
كآية فسارها يوما بما كسر عنه شاء من تقدم. وكم حديث غامض معناه بينه حتى بدا سناه.
وكم لهذا الشيخ من عبارة حل بها مستشكل الإشارة.
وكم لهذا الشيخ من عبارة هل بها مستشكل الإشارة. فجاء الناس من الأقطار يأتونه محبة الأسرار من أهل طريقه الثنية وناظر باجته الثنية.
To, mun gode. Shehu Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin, Allah ya masa fatahi. Shine Ibn Baba ya ce fataha Allah ya hazal am, a wanga shekarar ne Allah ya fatahi ga Shehu Tijani. Menene fatahin? Ya ce bi an ra'a bil aini ainar rahmat. Shine Shehu Tijani ya ga zatin rahaman Allah bil aini, da idanun gana shi. Yana nufi ya gan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin manzon Allah dama abin da yake nema kenan. Na ci gaba na koro muku ababa da ya ratsa tsakanin shi da manzon Allah gwargwado har na kai inda ya sake dawowa bayan ya fita wanga shekaru 46, ya kai shekaru 50, irin kuma abin da ya gani. Wanga shine abin da muke so mu faɗi muku yau. Kuma hamziya na Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi zance da mu bayan Sheikh Tijani ya gan manzon Allah ga ya kawo ɗariƙa ya bashi. Ba shakka wa ba'da shahrin wa layalin irtaqa ila maqamihi azizul muntaqa maqamihi al-maqtum an kulli al-wara siwa an-nabi ma wara'ahu wara. Eh? Wai wa ba'da shahrin, bayan Shehu ya gan manzon Allah ya hau matsayin shi hatmiya bayan wata wa layalin da wasu ‘yan darrai kaɗan, shi ya ciri kuma ila maƙamihi, zuwa ga matsayin shi al'azizul Muntaka, maƙamihi matsayin shi wanda yake maktum, boyayya, ba wanda ya san shi siwan nabi, shi dai annabi. Matsayin shi wanda ma wara huwa, babu wani abin nema bayan wannan matsayi. Ya ƙure kenan, ya kai inda ya kai, inda yake ce muku ya waƙa tasattartu an dahari bi zilli janabihi jananihi fasirtu janabihi fasirtu ara dahari wa laysa yara. Ce walau tas'alu al-ayyama masmiya madara wa aina maqami ma arafna maqami. To matsayin shi kenan al-maktub wanda yake ɓoyayya, haka ya hau kan haka.
To kaga wanga Shehu Tijani kenan. To bayan wanga ne Allah kuma ya kawo son aure ya sa a zuciyar Shehu Tijani. Shine maulanmu Shehu Ibrahim ke cewa ba da ma nala Sheikh azara.
بعدما نال الشيخ أعظم نجه شغف القلب بالزواج اقتداء، أعتقد دورتين بعد اشترائه، يا له هبة له علياء.
واجب
مولد الشيخ يوم عيد سيدي أما على البلاد في الغناء، وبيوم الخميس الثالث عشر من صفر للأنام زقاء.
الله أعتقد درتين بعد اشترائين، يا له رتبة له علياء.
له أدياء
نكها درتين بعد إتاقين، حبذا عقدة له واحداء.
بعد اشتراك عقدة له وأداء.
مولد الشيخ يوم عيد سيدي أما على البلاد في الغناء، وبيوم الخميس الثالث عشر من صفر للأنام زقاء.
Shehu ya ce ne ba da mana da Shehu a azaba mulkin, bayan Shehu ya samu mafi girman abin neman shi, a lokacin ne kuma aka lulluɓe zuciyar nan na Shehu Tijani da son yin aure. Shi ne ya saye kuyangu guda biyu, bayan ya saye su ya ‘yanta su, da ya ‘yanta su suka zama ‘ya'ya, sannan ya aure su. Bayan ya aure su, shine Shehu ke ce mana inna mabrukata la mukabir
أم كبير نجل شيخ الشيوخ فيها البهاء،
shehu fiha baha'u ثم أم الحبيب خلفة شيخي سمها من مبارك.
ثم أم الحبيب خلفة شيخي سميها من مبارك زدها.
مولد الشيخ يوم عيد سيدي أما على البلاد في الهناء، وبيوم الخميس الثالث عشر من صفر للأنام زكاء.
Abinda Shehu ya ce kenan, wai ka sani akwai ɗaya cikin matattakin nan sunanta Mabruka. Ita Mabrukan ga la Ummu Kabir, ita ce uwar ɗan Shehu mai suna Muhammadu Kabir. Summa Ummul Habib, sannan uwar Muhammadu Habib shine halifan Shehu Tijani. Samiha, ka ce mata Mubarak zida, amma ka kara ha'o ya zama Mubarakatu. Abinda Shehu ya nuna ke. Ɗiyan Shehu Tijani dai su biyar ne, amma waɗanda biyun su ne manya, sun rayu da ubansu, kuma Shehu ya rasu ya bar su a cikin kaidin hayat. Shi wanga Muhammadu Kabir shi ne ɗiya ɗaya ya haifa ta mace, Fatima kenan, ita kuma ta tashi ta haifi ɗaya ɗaya Ruqayya, nan nasaban ya kulle na Muhammadu Kabir. To shi Muhammadu Habibun ga shi ne ya haifi ‘ya'ya mata wurin 19, maza kuma sun kai huɗu. Shi yasa duk wasu sharifai da kake ji ta hanyar nan na Shehu, ta hanyar shi wanga Muhammadu Habibi. To haka Shehu Ibrahim ya waƙa ya nuna mana. Allah ya ba mu albarkan Shehu, Allah ya ba mu albarkan Shehu. Kaga waƙen Shehu inda ya gagari gagga ke gagga, inda ya gagare su kenan Shehu. Ana nan in kana karance-karancen ainihin shu'ara jahili, bulaga'ul arab, wannan kamar ashiro shu'ara, kaga gwaninta na malumma. Wai akwai waƙe wanda ya fi dukkan waƙe, suna cewa wai akwai wani mai suna A'asha, shine Shalshala, ya yi waƙe da suke ce mai Shalshala.
Wani bake ne baiti biyu. Sannan akwai Muslimu, Muslim shi ya yi salsala, baiti ne shi ma biyu. Sannan akwai Mutanabbi, shi ya yi kalkala, shi ma baiti ne biyu. Wayanda duka gwaninta suke gwada. Shi Abin Nasar da ya kawo wanga hikayen ya gaya wa Sa'alabi, shi ya ce wa Sa'alabi, tun da an samu wanda ya yi shalshala, wannan ya yi salsala, wanda ya yi kalkala, kai ma balbala, ka mana balbala. To shi ne ya ɗauki baitin nan, wa izal balabilu afsahat bi lughatiha fanfil balabila bi ikhtisa'il balabil. To kaga shi ma shi ya kawo, amma kan ya yadda ya kawo ya kiya, ya ce a'a, kana son ka sa ni cikin waƙe ko zancen nan na mawaƙa inda suke cewa ash-shu'ara fa'alamanna arba'a, sha'irun yajri wala yujra ma'ahu, wa sha'irun yunshidu wasta ma'ama'a, wa sha'irun min haqqihi an nasma'a, wa sha'irun min haqqihi an nasfaqa. To waɗanda ulumu kenan na waƙe, gwaninta su duka wayonsu duniya suka sami. A shi da aka ce Hansa'u ma ita ce ta yi a Hafsa Ulbait, ya haira man rakiba faɗa, ya haira man rakiba faɗa. Menene cikon baitin? Na kuke masu albaku ne yara masu karatu ba. To, tana cewa wai ya haira man rakibal maɗaya wa andal alamina fi butun rawaihi ne. Ita ta waƙe wanda shi ce duk duniya wai wanda waƙan shi ne ya fi fasaha. Wasu ka ce a'a, waƙan nan na malam mai hamziya da shi ya fi fasaha, inda yake zabon sahaban annabi, inda yake cewa agniya'u agniya'u nazahata fukara'u ulama'u a'immatu umara. Wai wanda shine na biyu wurin fasaha. Amma maulan mu Shehu Ibrahim Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi ali, shi kan annabi ya ƙare.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Da'iman ina ce muku Shehu Ibrahim kuma bai da wani baiti mai tsada da shi yake son ya gwada wa duniya matsayin shi kamar kada alimal akwanu anni hadimu fa waslu habibillah yurfa bi wasli. Shehu mu kenan, Shehu Ibrahim.
وبيني وبين المادهين سرابخ وؤور فما جيبت لماده سربخ.
Wa'ur. Kaga ƙuruƙuru ya gaya wa duniya.
فشئري أوصاف الأمين وإنها عديمة كفو فهو أحمد يسرق.
Sallallahu alaihi wasallam. Yasa Shehu Ibrahim ya gaya wa duniya tsakanin shi da almadihina akwai hanya mai gargara, shi yasa wani ɗaya bai iya ya yanke hanya da tafiya da irin nashi yabon ba shi. Ba shi. Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu. Allah ya ba mu albarkar shi. Allah kuma ya kiyaye mu albarkar shi. Abinda muke fata Allah ya mana da shi. Shehu Tijani gashi mun kai ya samu ɗariƙa, sa'ilin almajirai kuma an karyo gagga, amma kaga na kira muku Muhammadul Mushiri, sannan na kira muku kuma Ali al-Harazimi, bayan shi na kira muku Ibn al-Arabi ad-Damrawi, bayan shi akwai Ali Tamasi. Ali Tamasi mun ga wa akwai Abin Nasr na faɗe shi jiya, amma Ali Tamasi shi nake gaya muku, shi tsakanin garin shi Tamasini da garin Shehu Tijani tafiyan wata ɗaya ne, amma in ya tashi shi dai zo sa'a ɗaya, awa ɗaya yake yi, gashi ya kai wurin Shehu. Wai wata rana cikin matan Shehu Tijani ɗaya take sha'awar ta ci wato tamr kenan, tana neman ta ci shi, amma ba kowanne ba, na Tamasin. Akwai wani dabino a nan gidansa, She sha'awar wannan dabinon ya shiga ranta, tana faɗa a zuciyarta, ashe ya ji. Shi kenan sai ya kalli wannan dabinon. Shehu na zaune haka sun haɗa wazifa, shekaru dabinon ya faɗo kan gida tip tip. Ya Shehu ya ce wannan aikin mahaukacin ne, da aikin Aliyu Tamasi radiyallahu anhu. To akwai su haka wanda yake karamu da almajiran Shehu suka nuna ba shi zatin kanshi ba. Yayi yawa, yasa muna tawassuli da shi, muna tawassuli da ainihin almajiran nan nashi, balle gwarzo Shehu Ibrahim. Muna tawassuli da abiyatin nan da yayi. Da mu karanta wannan baitin, in mun karanta ka ji mazaje yadda suke Shehu ke faɗa. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani na da kaman wani, kaman wani, kaman wani. To in mun tawassuli da shi sannan mu yi sallah da yake lokaci yayi. Bismillah.
له صاحب كأكمار ذو فتح وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين أعيان.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
له صاحب كأقمار ذو فتح وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين أعيان.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
كهاوي سبك أهرات مع الدم راوي الخاتم ونجل المشرز العالم فلا لاهن ولا واني.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
كهاوي سبك أهرات مع الدم راوي الخاتم ونجل المشرز العالم فلا لاهن ولا واني.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
ومامون وهما من قرن وشنجت فيها البر أو برهم الأشيار فكل أهل عرفان.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
ومامون وهما من قرن وشنجت فيها البر أو برهم الأشيار فكل أهل عرفان.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
هما تاج أهل الله، هما عين عين الله، تفهم رمز أهل الله فلا تبلى بنكران.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
فشيخ البرزخ المكتوم وشيخ الخاتم المعلوم وشيخ العيلم الموسوم بأمداد الصحابان.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
لا أطيل المدى أو أقصر فدرك الوصف لا أقدر ولا معشار عشر البر ولو أفنيت أزماني.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
أطيل المدى أو أقصر فدرك الوصف لا أقدر ولا معشار عشر البر ولو أفنيت أزماني.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Fatiha da salatul Fatiha, Allah kara wa Shehu lafiya da yawancin rai.